Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. To akwai tambayoyi da yawa fiye da 10, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ba da waɗansu su ciki, daga baya kuma sai mu ba da waɗansu. Kenan kafin mu fara faɗin tambayoyin nan, in kun gani s'abonner kin nan sai ku danna, dan mutum sai ya shiga ya zama abonné kullum. Kenan ko da yaushe in message ta faɗo zai zo mishi cikin portable kin shi. Kuma akwai ƙararrawar nan, sai ku danna shi ya zama baƙi. Kuma in akwai wajen commentaire kin nan sai ku yi commentaire, yaya ne wa'azin yake yi, yana muku ko kaka ne, sai ku ba da ra'ayinku. Kenan tambaya na farko, akwai Alhaji Ƙarami ya yi tambaya daga Kano yake, ya ce yaya ne mutum daren Alhamis, daren Juma'a kai ran Alhamis, yaya ne in zai yi nawafil kin nashi ko qiyamul laili, wanne ne ya yi dacewa? To abin da ya yi dacewa gaskiya sai a yi raka'a guda 10, kuma sai a gama shi da shafa'i da wutari ya zama 13. Shine yake yawaita yin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma in baka iya ba sai ka yi raka'a biyu ko huɗu ko shida ko abu duk dai abin da ka iya. Amma ya zama ran da za ka yi ƙiyamun laili nan ka jinkirta wutirinka ya zama shine na ƙarshe kafin asuba ta zo. Kuma tambaya na biyu na Alhaji Burane, ya tambaya menene hukuncin mutanen da rigansu babu tsafta suke zuwa da salte haka suna wari ko jikinsu masallaci? Wannan bai kamata ba gaskiya, bai dace ba. Allah bai ya so abu najasa wanda bai da kyau ko wani wari. Kenan mutum ya zamanto shi warin jikin shi ne bai ya fitowa, gaskiya ya kamata ya koma baya ya yi sallah. Kuma rigunan ma ya kamata ya wanke shi kafin ya zo. Kuma balle in aka tashi sallan asuban nan, kafin a tafi a kurkure baki da kyau. In ka yi magana da mutane sai ka ga bakin yana wari, a sa buros da Colgate in yana yiwuwa, kuma babu ma aswak kin nan sai a sa shi a wanke da kyau. Kuma in yana yiwuwa mutum ya yi wanka, don mutum ya tashi daga barci tana yiwuwa jikin shi ya ɗauki abubuwa, wannan duka ya dace. Amma wannan duka in dai ba najasa ba ne, jini ne ko fitsari ne ko kashi ne rigunan ya taɓa, in ba haka ba ne baya ɓata sallah. Amma gaskiya yana rage lada, bai da kyau haka. Kenan kace yaya ne mutane ya kamata su yi? A nemi dattijai gaskiya a gaya ma irin waɗannan mutanen nan su sake halayensu. Ko limami ne ma in ya zamanto bai da tsafta ya kamata a gaya mishi, kuma ya kamata ya sake halin shi gaskiya. In ba haka ba sai su taru su nemi wani limami wanda ya iya karatu fiye da shi, inda ya zamanto bai ya tsaftar jikin shi. Kenan bai ya gwada ma mutane misali ne, example, don mutane su koyi da shi. Limancin ma dan ana yi ne don a ɗauki abubuwan da kake yi na kirki kuma a bi ka, ba banza ba za a bi ka. Kenan Allah bai ya so abun da gaskiya bai da tsafta. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana so wanda suke yawaita tuba, kuma yana so wanda ya zamanto suna tsahiri ƙwarai. Kenan Qur'an yana cewa ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Kenan ko da yaushe in za ku tafi masallatai ya kamata ku ɗauki riguna masu kyau, ku yi ado mai kyau, ku sa turare. Kai da kake zuwa ko wani sallah ake yi ko gidan wani ma ko wani gurin aiki, kana sa riguna masu kyau wanda ba su da salte, balle za ka tafi gaban Allah. Kenan ya dace. Amma duk da haka in dai tsahiri ne bai ya ɓata sallar mutumin. Kamar yanzu mécanicien ne ko wani lebura ne da jikin shi salten nashi, in dai ba najasa ba ne, in ya zo ya yi sallah gaskiya baya ɓata sallah, amma yana takura ma 'yan uwan shi. Kenan wannan ya kamata a yi nesa da irin wannan abubuwan.
Don a samu kowa ya dace, kowa baya jin wari, kuma ya zamanto da natsuwa a yi sallah. Annabi ko yana cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Kenan Allah shi mai tsafta ne, mai kyau ne, kuma yana son wanda yake tsafta. Kuma kar ku ji kunyan mutumin nan, a sa shi gefe a galgade shi gaskiya, ya sake halayen shi, ya wanke jikin shi da bakin shi da tufafin shi. Ko limamin ne haka ya dace a yi, a nemi wani wasu dattijai su gaya mashi. In ba haka ba ne, su koma baya su yi sallah. Ko jikinka bakka da lahiya ma da wani abu, gaskiya bai kamata ba in baka ɗore gurin ba ka zo masallaci. Wannan tambaya na Malam Bura ne daga Darussalam. Kuma tambayan shi na biyu na Alhaji Bura ya ce mutum ne ya yi masallaci a zana ko a laka, daga baya wani ya zo ya rushe gurin nan, ya yi masallaci da andir da komi, ko waɗansu suka yi musahama suka sa kayansu cikin masallacin nan, kuma suka kawo tafi, ko suka gyaggyara suka sa fentir dai, ko da yaushe ne, wane ne zai samu ladan? Dukansu kowa yana samu lada gwargwadon abin da ya yi har zuwa cikin kabarin shi, insha Allah yanda ya yi zai samu. Hadithu na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan yabtaghi bihi wajhallah bana Allahu lahu baitan fil janna. Kenan kowa wanda yayi masallaci ko yayi shiga cikin gina masallaci, in Allah ya yarda ranar tashi kiyama Allah zai gina mashi gida a aljanna. Kenan kuma akwai waɗannan hadisi da yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna mimma yalhaqul mu'minu min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allamahu wa nasharahu. Duk abin da mumini wanda zai iske shi cikin ayyukan shi na kirki da yayi bayan mutuwan shi, kamar ilimi, ya koya ma mutane ilimi, kuma koko ya haifi walad salihan tarakahu, ko ya bar wani yaro wanda yana mushi addu'a bayan ko rasuwar shi, kenan wannan duka zai iske shi a ranar tashin kiyama. Ko ya bar littattafai a masallatai, ko haka rubuta littattafai mutane suka gade shi suna karanta suna amfani da shi, ko ya gina masallaci, ko ya yi gida na saukan baƙi, ko ya yi rijiya ko wani forage, ko ya fidda cikin kuɗin shi wani sadaka jariya cikin lahiyan shi da rayuwan shi, insha Allah ranar tashin kiyama zai iske shi a lahira cikin kabarin shi har zuwa tashin kiyama. Kenan mutanen da suka yi musahama, duk kowane ne wanda ya yi na zana da na laka da na siminti, daga baya aka rushe, ko dai duka kowa wanda ya abu gwargwadon yadda ya yi, insha Allah zai samu sadakar jariya har zuwa tashin kiyama. Kenan ba a ce ba wanda ya yi na fari ba ya samu lada akan wannan. Alhaji Bura, tambayanka na uku kace mutum yana nafiloli raka biyu, in yana sallame tukunnan ya mance bai sallame ba, sai ya tashi raka na huɗu, yaya ne zai yi nan? Ƙabili zai yi ko kaka ne? Eh, ƙabili zai yi tunda ya rage, kamar sallan na farilla ne haka ne. Kuma daga baya sai ya ci gaba da sallolin sharuƙoƙin nashi na biyu biyu, babu komi. Kenan wanda ya mance ya tashi nan da ya yi huɗu, in ya sallame, kafin ya sallame sai ya yi sujuda ƙabli. Kenan in ya ƙare sai ya ci gaba da sallolin nashi biyu biyu nan, babu komi abin da zai hana cikin shi. Tambaya na mutum na uku, Hajiya Fati Alhaji Ado ta yi tambaya ta ce yaya ne mutumin da bai maka ta'aziyya ba lokacin da uwarka ko mahaifinka ko mahaifiyanka ko wani ɗan uwanka ya rasu, shi ko nashi in ya faru yaya ne? To abin da ya dace gaskiya, kai kar ka biya tashi, je ka yi abu don ka samu ladanka, kuma shi da kanshi sai ya ji kumiya. Tunda Annabi Muhammadu yana cewa cikin hadisi sil man qata'aka, Kenan ka sadar da zumunta duk wanda ya katse maka, kuma wa tu'ti man haramaka, kuma ka ba ma wanda ya hana maka in dai kana da. Wa ta'fu an zalamaka, kuma ka gafarta ma duk wanda ya cuce ka. Kenan amma duk da haka in baka yi ba ma babu laifi, kaman wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bi. Kenan abin da aka maka kana iya ka yi gwargwado yadda aka maka, amma in ka yi haƙuri, ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Kenan in ka yi haƙuri kai ka sadar da zumunta, kenan kai ka yi shi samun lada, kuma kana ƙarfafa zumunci. Kenan sauran mutanen ma in suka gani su yi abun da mutumin nan yake yi, kenan kowa sai ya sadar da zumunta akan wannan. Kenan wannan shine wanda muka ba da amsoshin nasu akan tambayoyin da aka yi, sai kuma na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.